لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله. Za mu tashi daga inda muka tsaya a cikin littafin Allah mai girma Alƙur'ani a cikin karatunmu na tafsirin azumi na watan Ramadan na shekara ta 1447, daidai da shekara ta 2026 haihuwar Annabi Isa alaihi salam. Kuma insha Allah yau muna karatu na 26 insha Allah. Da fatan Allah shi mana muwafaqa ila ma yuhibbu wa yarda bi karamihi wa manni. Malam, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
وإذا تتلي عليهم آياتنا بينات تعرف في وجوه الذين كفروا المنكر يكادون يسطون بالذين يتلون عليهم آياتنا. قل فأنبئكم بشر من ذلكم النار وعدها الله الذين كفروا وبئس المصير.
Allahu akbar. To yau da gobe kayan Allah. Kun ga yau addu'ar rufe wannan karatu insha Allah ranar Talata. Da fatan Allah shi kai mu lafiya. Allah subhanahu wata'ala yana cewa wa idza tutla alaihim ayatuna bayyinatin ta'rifu fi wujuhil ladina kafaru munkar yakaduna yasduna bil subhanahu wata'ala ce su kafiran nan wa idza tutla alaihim ayatuna bayyinatin, idan aka karanta musu ayoyin mu bayyanannu masu bayyana komai dalla dalla ba rikici a cikin su, da ka karanta musu ta'rifu fi wujuhil ladina kafaru munkar, dama zaka gane musu da kiyayya a zukatan waɗanda suka kafirce ma Allah. Da an karanta Alqur'ani tare da cewa komai a dalla dalla yake na gaskiya, amma wanda bai so da an karanta ka dubi fuskar shi zaka gane akwai ƙiyayya a ciki da musu cewa bai yadda da abin da ake faɗin ba. Shine inkari ko ta'rifu wujuhil ladina kafaru munkar, zaka gane musu da rashin yarda a zukatan waɗanda suka kafirce ma Allah. Amma masu imani su duk lokacin da aya ta sauka mai bayani sai ka ji suna farin ciki, suna ƙara murna, sun ƙara samun ci gaba. To ci gaba ne wajen muminai, shi ko kafiri ko ba baya ne a wajen shi, domin in an faɗi ƙaryatawa da in ya ƙaryata kuma to kafircin shi ya ƙaru, ya ƙara lalacewa kenan. Shi yasa Allah subhanahu wataala yana ce ke cewa wala yazidu zalimina illa khasara. Alqur'ani shiriya ne, rahama ne, amma ga mu'mini. Su ko azzalumai kafirai kenan bai ƙara musu komai sai hasara, saboda da sun ji shi to za su ƙara ƙaryatawa, to sun ƙara kafirci akan kafircin su na da kenan. Allah shi kiyaye. La ta'rifu alladhina kafaru munkar yakaduna yasduna bil ladina yatluna alaihim ayatina, suna kusantar su yi wata irin damƙa ta hallakawa ga wanda ke karanta musu ayoyin namu. Da ka karanta za ka ga fuskar su ba su so, ba su yarda ba. Suna kusan inda za su samu dama yasduna su yi kamu bil ladina yatluna alaihim ayatina, ga waɗanda suke karanta musu ayoyin mu, inda za su samu dama wanda duk yake karanta musu ayoyin mu za su kama shi su hallakar da shi, saboda ba su san abin da yake faɗi. Allah shi kiyaye. To shine Allah subhanahu wataala ya ce kul, ka gaya musu ya rasul, afa unabbiukum bi sharrin min zalikum, ba kwa zo in ba ku labarin abin da yafi haka zama sharri ba? In an karanta aya ku nuna ba ku so, ba ku yarda ba, sharri ne aiko. To ku zo in gaya muku abin da yafi haka zama sharri. Annaru Wa'adaha Allahu alladhina kafaru. Ita wuta ɗin nan duk da kaji ina faɗi da bala'o'in da ke cikin ta, wa'adaha Allahu alladhina kafaru. Allah ya yi alƙawarin ta ne ga waɗanda suka kafirce ma Allah, irin waɗanda in an karanta musu ayan Allah din za su nuna ba su so, su nuna bacin rai. To Allah ya tanaji wuta saboda su. Shine mafi sharri akan cewa suna ƙaryatawa. Da ƙaryatawa kawai za su yi mursisi, ba za a yi komai ba, da ya ce sun sha ko. To amma mafi sharrin su da suka kafirce, to sakamakon waɗanda suka kafirce Allah ya musu alƙawarin shiga wuta. Wa bi'sal masir, ka tir da makoma in ta zama ita ce wuta. Allah ya kiyaye.
مثل فاستمعوا له. إن الذين تدعون من دون الله لن يخلقوا ذبابا ولو اجتمعوا له. وإن يسلبهم الذباب شيئا لا يستنقذوه منه. ضعف
Allah ya buga wani misali. Fastami'u lahu, ku zo ku saurare yadda misalin yake, kowa zai gane shi dalla dalla. Fastami'u lahu, ku zo ku saurare shi. Innal ladhina tad'una min dunillahi, waɗanda duk kuke kira ku kafirai, waɗanda ba Allah ba, kuma kan da kuke kira, duk taron su da yawansu, lan yakhluqu dhubaban, ba za su iya halittar kuda ba. Kuda duk da kankantar shi, da zama washi kazanta, da zama washi abin kyama, to duk wannan gumakan da kuke bauta ma wanda ba Allah ba, duk in sun taru ba su iya halitta kuda ba ya da. Ga nan dai a ko'ina bar kaman abin banza ko. To Allah ne ya halicci abin shi, kuma ya san dalilin da yasa ya halicce shi. To wanda aka ce shi ma abin bauta ne, ko duk sun taru na duniyar nan ba su iya halitta kuda ɗaya, ƙwara ɗaya. Shi ko Allah yana kirari da cewa huwa allazi khalaqa samawati wal arda wa ma bainahuma ko, shi ya halicci sama da ƙasa da abin da ke tsakaninsu. Shi ya cancanta a bauta ma. Wato in akwai wani da ake ganin ana bauta mai, duk su zo su taru, Allah ce ko kuda ɗaya ba su iya halitta. Wala wai ma'ula, ko da duk sun tattaru sun gaggama akan kuda ɗayan, ba za su iya halitta shi ba. Kuma su waɗannan gumakan da kuke bauta ma, wa in yasaluhum dhubabu shay'an, inda za ku zo ku shafa musu mai, ku shafa musu turaren ƙanshi, to idan da ƙuda zai zo ya ɗan ɗebi wani abu daga cikin abin da kuka sa musu ya ɗiba, ka gani, la yastaqizuhu minhu, ba za su iya kamo ƙudan nan su ƙwace wannan abin da ya ci daga cikinsu ba, za su iya ba. Ko za su iya? Ah, to wanda ƙuda ma ya fi ƙarfin shi, bai iya yin ƙuda, kuma in ƙuda ya zo ya ɗebi wani abu nashi, bai iya bin shi ya ƙwace. To mene wanda iko gare shi da haƙin cancanta abota mashi? Abin na da alamar ɓacewa hankali ƙwarai da gaske. Allah ya kiyaye mu. Wa in yasaluhu dhubabu shay'an la yastanqidhuhu min. Shine Allah subhanahu wataala ya ce dha'ufa talib wal matlub, da mai neman da wanda ake nema gurin shi duk sun yi rauni, ba su iyawa. Da mai bauta ma gunkin da gunkin da ake bauta ma, duk raunin su yayi yawa. Ba mai iya halittar kuda. In kuda ya ci wani abu jikinsu, ba mai iya bin shi ya kwato abin shi da aka ɗiba. Kaga rauni kan rauni kan rauni kenan, kuma talib wal matlub. To duk Allah subhanahu wataala yana nuna mana wannan idan mu san cewa in fa ba Allah ba, ba wanda ya cancanta abota mai, saboda ba wani wanda ya isa ya yi irin abin da Allah yake yi, ko gwargwadon ƙwayar zarra ba wanda ya isa yi. Allah dai shi ne yake da komai, yake da kowa, shi ke iya yin komai. Saboda haka kama wani shi to kama iska ne. Allah ya kiyaye. Ma qadarullah.
ما قدروا الله حق قدره. إن الله لقوي عزيز.
Allahu akbar. Allah subhanahu wataala ya ce masu kwatanta wasu abubuwa da Allah, su samu abubuwan banza su ce wai su ma Allah ne. Kai, waɗannan ma qadarullah haka qadarihi, ba su girmama Allah yadda ya kamata a girmama Allah ba. Sun ɗau Allah yadda suka ɗau Allah, ba su ɗau Allah yadda ya kamata a ɗauke shi ba. A ce ka kwatanta Allah da wani gunki da wanda ko kuda bai iya yi. Ai ko an gane misalin ma qadarullah haka qadarihi? Kamar yanzu misali ne, ana so a ba da misalin kuɗi, Wani ma na da kuɗi, wani ma na da kuɗi. Sai ana magana irin su Dangote, sai ka kawo wani wanda ko taro bai da shi, kullum sai ya nemo abin da zai ci. Sai ana magana su Dangote, shi ma sai ka kawo shi ka ce ai ko gawa da shi ma kaza kaza. Ba hauka ta tabbata ba ko? To ana magana Allah wanda ya halicci sama da ƙasa da abin da ke tsakani, yake ba da ruwa, yake fidda tsirrai, yake yin kowace irin halitta, yake ba da kowane irin arziki, sai ka kawo wani abun banza wanda shi bai iya komai ba, bai iya mama kai shi komai, ka riƙa wai kwatanta shi da Allah. Wannan ko wanda me haka ko ya san girman Allah? A bai san girman Allah ba. Duk wanda kaji ya ɗauko wani talakan talak ana maganar Dangote yana haɗa shi, to wannan bai san abin da ake ce ma kuɗi ba, mahaukaci, ko ba haka ba? To haka duk wanda ya ɗauko wani abu ba Allah ba yana kwatanta shi da Allah, to wannan ya zama mahaukaci, bai san Allah ba, bai san girman Allah ba. Ina ma qadarullah haqqa qadrihi, ba su girmama Allah hakikanin yadda ya kamata a girmama shi ba, san darajar Allah yadda ya kamata a san darajar Allah subhanahu wataala ba. Suna ɗauka Allah wani abu ne na wasa irin a gurinsu. Allah shi kiyaye mu. Ba su bayan ko inna Allah la qawiyyun aziz, shi Allah subhanahu wataala la qawiyyun, mai tsananin ƙarfi ne, ba abin da ke gagarar shi, azizun ko mabuwayi ne, in yi abu ba wanda ya isa ya zo ya ce ba haka ba. Saboda haka wanda yake kwatanta Allah da wani abu, to bai san Allah ba, bai san girman Allah ba, ya jahilci Allah. To kun ji wa ma qadarullah haka qadari, ba irin fassarar mata ba ko wani ba sani ko inda ake sa wani kalmar ba inda ta dace ba ce. Eh, ya ce to ai shi kenan, wa man qadarullah haka qadarihi. Inda ake sa kalmar a Hausa ai ba nan take ba. Wai abin da suke sa ta nan a ce wai ana so a ce abin da Allah ya kaddara haka yake kasancewa ko? To ba haka ya kamata a ce, oh to masha Allah kana, ko masha Allah kana wa ma lam yasha lam yakun. Abin da Allah ya so shi ke kasancewa, wanda bai so ba zai kasance ba. Shi ya kamata a riƙa faɗi gurin da mata ke cewa wa man qadarallah haka qadari da sauran wanda ba su sani ba. Yawwa, a aiwa ma'anar shi kafirai ba su san girman Allah yadda ya kamata a girmama Allah ba, tunda suke kwatanta shi da wasu abubuwa na banza, suna cewa su ma Allah ne. To ba su san Allah ba, ba su san girman Allah ba. Allah shi kiyaye. Inna Allah la qawiyyun aziz. Na'am.
الله يصطفي من الملائكة رسلا ومن الناس إن الله سميع بصير.
Allahu akbar. Allah subhanahu wataala ya ce Allahu yastafi minal mala'ikati rusulan wa minan nas inna Allah sami'un basir. Wannan kuma kamar raddi ne ga kafirai masu cewa Allah zai aiko mutum ba mala'ika ba. To shine Allah subhanahu wataala ya ce Allahu yastafi minal mala'ikati rusulan. Allah yana zaɓar wasu ‘yan aike manzanni daga cikin mala'iku. Mala'iku ma yana aiko su, amma ba gurin mutane ordinary ba. Sai dai aiko mala'ika ya zo gun manzan da aka zaɓa ya gaya mai sako. Wa minan nas, Allah kuma yana zaɓar ‘yan aike manzanni daga cikin mutane, su kuma su je su gaya ma mutane ‘yan uwansu. Su suna da damar su saurari mala'ika ya gaya musu saƙo, su kuma sauran mutane sai su saurara daga bakinsu. To wannan shine Allah ya zafi min mala'ikati rusula wa minan nas inna Allah sami'un basir. Lalle Allah subhanahu wataala sami'un mai ji ne ga al'amuran bayan shi baki ɗaya, basir kuma mai gani ne, masani ne, ya san komai, yana jin komai, yana ganin komai, subhanahu wataala. Ya alam.
يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم وإلى الله ترجع الأمور.
Allahu akbar. Ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum wa ila Allah turja'u al-umur. Allah subhanahu wataala yana sane da abin da ke gabansu da wanda ke bayansu. Ma'ana mala'ikun da mutanen Allah ya san komai nasu, ba su iya yin komai sai da umarnin Allah. Ya san gabansu da bayansu da ko'inansu ma. Ba sa iya yin komai, ba sa faɗin komai sai abin da Allah ya ce. Shi yasa ya zaɓe su ya ba su wannan saƙon. Ya alama bana jima ma khalfahum ila Allah turja'ul umur. Kuma al'amura duka ga Allah suke komawa.
In an ba manzanni sako sun isar, mala'ika ya zo ya gaya ma manzo, manzo ya isar ma mutane, to wanda suka yarda suka bi, da wanda suka kangare suka ki, to duk da an yi an gama, ƙarshen maganar ila Allah turja'ul umur, wajen Allah za a mai da al'amura, shi zai hukunta wanda bai yarda ba, wanda kuma ya yarda ya bi, ya ba shi irin sakamakon da ya dace da shi. Allah ya sa mu dace. Na'am.
يا أيها الذين آمنوا اركعوا واسجدوا واعبدوا ربكم وافعلوا الخير لعلكم تفلحون.
Allahu akbar. Allah subhanahu wataala ce ya ayyuhal ladina amanu ruk'u wasjudu wa'budu rabbakum waf'alul khaira la'allakum tuflihun. Wato ya ku mutane, ya ayyuhal ladina amanu ko?
Na'am.
Ya ku masu imani wanda kuka yarda da Allah, kuka yarda da umarnin Allah, kuke hannuwa daga abin da Allah ya hana ku, irka'u wasjudu, ku yi ruku'u ku yi sujada, ma'ana ku yi sallah kenan. Me yasa ba a ce ku yi sallah ba, ya ka ce ku yi ruku'u ku yi sujada? Ai waɗannan su ne manya-manyan rukunai a cikin sallah. Ruku'u, sujada su ne da kaga mutum ya ruku'u ka san sallah yake, da kaga ya sujada ka san sallah yake. Amma in a tsaye yake to sai ka bincika. In a zaune yake fa sai ka bincika wane yake, a ai kaga ka matso kusa kaga dai bai ma magana ba, ka ce a she sallah yake yi ko? In a tsaye yake ma in ka matso kusa ka ji ko yana karatu ko kaga khushu'in shi ya natsuwar shi, ka ce eh sallah yake. Amma da kaga ya ruku'u fa ko daga nesa ne ka ce sallah yake, da kaga ya sujada ka san sallah yake. To shi yasa waɗansu ne muhimman alamomin da an gansu an ga sallah, shi yasa Allah ya faɗi su kawai a madadin sallah baki ɗaya. Ya ayyuhal ladina amanu ruk'u wasjudu, ya ku masu imani ku yi ruku'u ku yi sujada, ma'ana ku yi ta sallah saboda Allah. Wa abudu rabbakum, ku bauta ma Ubangijinku. Waf'alul khaira, kuma ku aikata ayyuka na alkhairi duka wanda kuka san alkhairi ne Allah na so za ku samu kusanci, to ku aikata shi. Kaga ana an faɗi ku yi sallah, aka faɗi wani keɓantaccen abu cikin ibada, kuma sai aka faɗi baki ɗaya aka ce ku yi ku bauta ma Ubangijinku. Kaga sallar ta shigo da abin da ba sallar ba ma duk ya shigo. Kuma sai aka ce wa fa'alul khaira, ku aikata alkhairi. To kaga nan da ibada da mu'amala da duk abin da ma ba ibada ba duk ya shigo ciki. Yawa aka faɗi khasi, aka faɗi khasul khasi, aka faɗi khasi, sannan kuma aka faɗi ami baki ɗaya. Ya ayyuhal ladina amanu ruk'u wasjudu wa'budu rabbakum waf'alul khaira, ku aikata alkhairi la'allakum tuflihun. Ku aikata alkhairin nan fa ba fa abin da bai shigo ciki ba in dai na alheri. Ibada ce tsakaninka da Allah, taimako ne tsakaninka da ɗan uwanka, kyautatawa ne tsakaninka da ko dabbobi ne, ko ma menene, ka aikata alkhairi game da abu. To Allah ya baka umarni la'allakum tuflihu, dan ku samu babban rabo. In ka bauta ma Allah, ka taimaki bayan Allah, ka kyautata ga bayan Allah, to kai kayi abin da ya kamata ka yi, babban rabo za ka samu wajen Allah insha Allah. Wa fa'al khaira la'allakum tuflihun, Allah ka rabautar da mu.
Amin.
Na'am.
وجاهدوا في الله حق جهاده.
Na'am.
هو اجتباكم وما جعل عليكم في الدين من حرج ملة أبيكم إبراهيم هو سماكم المسلمين من قبل وفي هذا ليكون الرسول شهيدا عليكم وتكونوا شهداء على الناس.
Allahu
فأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واعتصموا بالله هو مولاكم فنعم المولى ونعم النصير.
واعتصموا بالله. Alqur'ani kenan. Aya ɗaya duk ta dunkula abubuwan da duk ma ko ba a saukar da wasu ayoyin ba, wannan ƙwaya ɗaya duk ta isa ta haɗa komai da komai. Sai dai wani gurin ai ta ƙarin bayani kawai. Allah subhanahu wataala ya ce wajahidu fillahi haqqa jihadi. Ku yi jihadi saboda Allah haƙiƙanin jihadi, iyaka ikon jihadi, ku bi hanyar da za ku ɗaukaka addinin Allah iyaka ikon. In ta kama Na a fafata ne, a fafata. In ta kama na ai wa'azi ne, ai wa'azi. In ta kama ta ai nasiha ne, ai duk hanyar da ta kamata dai a yaɗa addinin Allah, a ciyar da shi gaba, ai wajahidu fillahi, ku ta jihadi saboda Allah, haƙƙa jihadi, haƙiƙanin jihadi, ma'ana iyaka ikon. In kun iya irin na mutanen Iran, kuna da missile da bama-bamai da manyan jirage, to ku ratattaki arna. Eh, ku yi jihadi, ku ratattaki arna har sai sun dawo sun bauta ma Allah. Ko ba ku iya ba, to ku yi abin da kuka iya. Wa'azi ka iya kai, nasiha ka iya kai, kowa ya abin nan. A'a, in za a yi ne kai baka iya, amma kana da dukiya, ka ɗiba ka ba da a yi, kai ma ka shiga ciki. Wajahidu fillahi haqqa jihadi, ku yi jihadi saboda Allah, haƙiƙanin jihadi na ɗaukaka addinin Allah da ciyar da addinin Allah gaba, na ƙarfi ne, na dukiya ne, na baki ne, ku iya ƙoƙarin ku ga kun yi don addinin Allah ya riƙa ci gaba. Domin Allah subhanahu wataala huwa jtabakum, Allah fa shine ya zaɓe ku, ku al'umma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ne fa ya zaɓe ku. An yi wa masu imanin da yawa kafin ku, amma ba a ba su Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. An yi al'ummatai da yawa, amma ba a kira su kuntum khaira ummatin ba ko? Amma ku al'umma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Allah ne fa ya zaɓe ku, ya haɗa ku da babban masoyin shi, shugaban manzannin baki ɗaya. Kuma Allah subhanahu wataala ya yi muku wani bonanza, wa ma ja'ala alaikum fid dini min harajin. Allah bai sanya muku wani kunci a cikin addini ba. Allah bai yi muku yadda ya ma aka yi ma mutanen Annabi Musa ba, a ce in najasa ta taɓa rigar ka ka yanke, a ce in ka tashi zakka ka kasa dukiyar ka huɗu ka ba da ɗaya, kuma ɗaya in ka ɗebe ba a ce ka ba ɗan uwanka ko maƙocinka ba, ka kai wani a tara, a kai wani fili ko kan wani dutse a aje, Allah zai turo wuta ta kwashe. Ba ɗan uwanka za ka ba, irin yanzu an taimake ka ka da zakka ƴan kaɗan kuma ka ba ɗan uwanka ko maƙocinka ko wani mabuƙaci ba. A'a, su waɗancan duk zakka sai a tara ta, a ce Allah ya ce a kai dutse kaza ko fili kaza, sai Allah ya sako wuta ta cinye. Idan kun je yaƙi kun samo ganima, Allah ya ce duk ku raba, duk wani mayaƙi a bashi kasan shi ya taho gida waje-waje. Saɓanin waɗanda suka gabata lokacin Banu Isra'il, in suka yaƙi duk ganimar da suka samo sai Allah ya ce a tara ta a guri kaza. In ma da wani zai sha'awa wani abu ko hula ce ya ɗauke ya ɓoye, to in aka tara sai wutar ta ƙi zuwa, Allah ya ƙi sako wutar. Da an ga haka annabin ya san cewa to wani ya ɓoye wani abu, sai an bi diddigi an gano wa ya ɗau hular nan, an kwato ta an jefa, sannan Allah ya sako wuta ta cinye. To ko Allah bai muku haka ba, ya ce in kun yaƙi kun tara ganima ko raba, kowa ya je ya sha'ani da iyalai. Inda yasa ta taɓa ka, sa ruwa ka wanke. In ka rasa ruwan alwala yi taimama. Kaga in sallah ta gagara tsaye yi ta a zaune, in ta gagara a zaune yi ta a kwance, yadda duk ta samu. Kaga kuma sha Allah alaikum fi dini min haraj. Ba azumi muke yi yanzu ba, ba ka da lahiya sha, ko kai wata tahiya da za ta wahal da kai ka sha. Bayan can bayan azumin ya wuce kana gida a hankali kwance ya karama. Duk wannan sassauci ne da Allah subhanahu wataala ya ma al'umma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wajtabakum, Allah fa shine ya zaɓe ku al'umma Annabi Muhammad. Wa ma ja'ala alaikum fi dini min haraj, bai sanya muku wani kunci ba a cikin al'amarin addini. Ba kamar sauran al'ummatai ba, su ma mu'minai ne masu imani, suna bauta ma Allah, kuma Allah na son su, amma ya ɗora musu wasu dokoki masu tsauri ba irin naku ba. To ku kuma me ya rage naku? Ku yi aikin da Allah ya ce ku yi, wajahidu billahi haqqa jihadi. Ku yi ta jihadi saboda Allah don ɗaukaka addinin shi iya yadda za ku iya. Millata abikum Ibrahim. Wannan addini fa addini ne irin na babanku Annabi Ibrahim. Irin na babanku Annabi Ibrahim. An ce babanmu ne saboda shi kakan annabinmu ne sallallahu alaihi wasallam. Shi ko kowane annabi ai uban al'ummar shi ne ko? To millata ai Allah ya dunkule baki da ya ce millata abikum Ibrahim. Da annabin da manzon namu da mu duka Allah ya ce abikum Ibrahim.
Kamar yadda gurin gurare Allah yake ce ma annabi wattabi millata Ibrahim hanifan, ko millata abikum Ibrahim, addinin baban nan naku Annabi Ibrahim, addini mai sauƙi, ba wahala ba takura. Inda takura ta zo sai Allah ya ce to a sauƙaƙa. Ku gode ma Allah da ya muku haka. Huwa sammakumul muslimina min qablu. Shi Allah subhanahu wata'ala fa shi ya sa muku suna, ya ambace ku musulmi tuntuni, tun a littattafan da suka gabata. Huwa ɗin nan ana iya ba da lamirin ga Annabi Ibrahim din, a ce shi ne ya ambace ku musulmi, amma dai mafi yawan mufassirun sun fi ba da shi a wajen lamirin yana koma zuwa ga Allah ne. Huwa sammakumul muslimina min qabl, Allah fa shi ne ya sa muku suna musulmi min qablu, tun tuni, tun a littattafan da suka gabata. Wa fi haza, da kuma cikin wannan alqur'anin da ake karanta muku, Allah bai kira ku da wani suna ba sai me? Sai musulmi. Allah ya yi haka ne liyakuna rasulu shahidan alaikum wa takunu shuhada ala nas. Kaga kenan in kana son wani suna da kake son kai to kabo da shi, to ka ce ni musulmi ne. Iyakar tunkawo kenan. Eh, amma duk wani abu da zaka yi tunkawo da shi ba wani abu ba ne, ba Allah ya sa maka ba, kai ka sa maka kanka. Ni Ahlus sunna ne, to in ji wa? In ji ka. Ko mu sufaye ne, in ji ka. Allah bai ce maka sufi ba. Mu ƴan ɗariƙa ne, in ji ka. Allah bai sa maka suna ɗan ɗariƙa. Mu ƴan shi'a ne, to Allah dai bai sa maka suna shi'a ba. Ko ɗan wane ne kace dai Allah dai ba haka ya sama ba, wannan kai ka sa ma kanka suna. Hatta ƴan ƙur'aniyun da ke cewa su ƙur'aniyun ne, wa ce musu su ƙur'aniyun ne? Wani musulmi ne ba ƙur'ani ba? Duk musulmi ba mai bin ƙur'ani ba ne? Wanda bai bin ƙur'ani zai zama musulmi? To sai ka keɓe ka ce ku ne masu bin ƙur'ani, in ji wa? In ji ka. In ji ka ko? Kaza akwai wani suna da ba su so, amma asali su ma ba wai ba su suka sama kansu sunan ba, wasu suke gaya mawa kuma sai reshe ya juye da bushiya. Ko gane ba da ake cewa ‘yan Kala Ƙato? Kun san me ya ma'anar Kala Ƙato? Ba su suka samu kansu wannan sunan ba. Ma'ana su ke ce ma duk mai karanta wani littafi ba Alƙur'ani ba to ɗan Kala Ƙato. Su in za su yi magana ƙala Allah za su ce. Kai ko za ka ce ƙala Abu Huraira ko ƙala Buhari, to duk wani ƙala in ba ta Allah ba wani magana wani ƙato ne can. Saboda haka su da sun karatu littattafan addini to sai su ce ga 'yan Kala Ƙato can. Shine asalin aiwancin rigimar da aka yi ta baya ko? To tun suna cewa 'yan Kala Ƙato, sai kuma abin ya koma da an ana so a gane sai a ce 'yan Kala Ƙato. To he maganar ta koma kansu. Sun sama masu karatu littattafai suna, su kuma sai sunan ya koma kansu. Kamar da ake cewa 'yan tatsi ne, me tatsi ne? Wani ma bai sani ba. Shi wancan wanda aka yi rigima da shi mai zagin littattafai, Muhammadu Marwa, shi ne ba Bahaushe ba ne. In yana musu karatu, in ya karatu ya karatu ce Allah ta ne. In ya magana ya ce Allah ta ne. To waɗanda suka sani sai a ce Malam Marwa mai tatsi ne. To kun ji ma'anar mai tatsi ne, ko kun ji ma'anar Kala Kato? Ba wai su ne ‘'yan kala katon ba, a'a, su ne ke ce ma mai karanta duk wani littafi ba na ba Qur'ani ba to ɗan Kala Kato ne. To amma kuma yanzu reshe ya juye da mujiya, da an ce ɗan Kala Kato sai a ce da su ake ko, saboda su suka ƙirƙiri sunan, amma yanzu su ma ba su san shi. To Allah ya kiyaye mu. To ƴan Qur'ani ba mu ce Kala Kato ba, ƴan Qur'ani. To kai da kace Qur'aniyun ne, ma'anar Qur'ani kai mai bin Alqur'ani ne ko? To nuna mana wani musulmin da ba Qur'ani yake bi ba, ina yake? Akwai musulmin da shi ba mai bin Qur'ani ba ne? Wanda duk ba mai bin Qur'ani ba ai ba musulmi ba ne. In ka ce kai Ahlus sunna ne, to nuna mana musulmin da bai bin sunna. Eh, akwai musulmin da bai bin sunna? Me sunna? Ba abin da annabi ya ba. Akwai musulmin da bai yin sunna manzo Allah? Ko kai ma da kake kiran ka Ahlus sunna ƙarya kake, wasu sunnonin duk ka rumurmutse su, bidowoyi na nan tare da kai, ko ba haka ba? To haka da abubuwa suke, duk kowa na tsarkake kanshi ne. Allah ko ya ce fala tuzakku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa. Kada ku riƙa tsarkake kawunan ku kuna cewa ku ne na kirki, ku ne na Allah, ku ne managarta, sauran mutane ba haka ba, sai ku hallaka. Allah shi ya san mafi mai jin tsoron Allah.
Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa man qala halakan nasu fa huwa ahlakuhum. Wanda duka je yana nuna cewa shi shine na Allah, mutane duk sun halaka. Annabi ce to fa huwa ahlaku, shi ya fi su halaka. A wata ruwaya kenan. Wata ruwaya kuma a ce fa huwa ahlakahu. Wanda ya ce duk mutane sun halaka shine na kirki, to shine ya halakar da mutanen ba Allah ba. Ko? Kamar yadda wasu ke cewa mu kafirai ne, wanda duk bai bi hanyar su ba kafirai kafirai ne ko? To su suka kafirtar da mutanen, ba Allah ne ya kafirtar da su. Duk wani musulmin da zaka ce ma kafiri, to kai ne ka kafirta shi, ba Allah ne ya kafirta shi ba. Ko ba haka ba? To kun ji, huwa sammakumul muslimina min qabl. Allah subhanahu wataala shine ya sa muku suna musulmi tuntuni, tun a littattafan da suka gabata al'umma annabi sunan ku ne musulmi. Duk annabawa ma da suka gabata sunan su musulmi. Musulunci suka yi, sun yi kira zuwa ga musulunci, al'ummarsu da suka yi imani musulmi ne. To kuma haka Allah ya sa muku suna musulmi tuntuni. Wa fi hadha, da kuma cikin wannan alqur'ani Allah ya sa muku wannan zuwa ya kuna rasulu shahidan alaikum, dan manzo ya zama mai shaida akan ku cewa ya isa muku da aike ga abin da ya faru. Wa yakuna wa takunu shuhada ala nas, ku kuma ku zama masu ba da shaida akan sauran mutane wanda suka gabata. Wato yadda abin zai kasance in an je ranar kiyama, Allah zai tambayi annabawa shi, Ubangiji mu ma ja ana min bashirin wala nasir, manzo ba. Sai Allah ce, ah, kai Nuhu ko kai Musa, yaya ga al'umma ka sun ce baka isan musu da aike ba? Allah fa ya sani, amma saboda mai shari'a bai cewa na sani ai ko, sai annabi ya ce, ai ya Ubangiji, na isan musu, na isan musu da sako, na yi da su. Kamar annabi Nuhu zai ce, inni da'awtu qaumi laylan wa nahara falam yazidhum du'ai illa firara ko wa inni kullama da'awtuhum litaghfira lahum ja'alu asabi'ahum fi adhanihim wa asarru wastakbaru istikbara thumma inni da'awtuhum jihara thumma inni a'lantu lahum wa asrartu lahum israra qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Da ba hanyar da ban bi ba su zo su imani, na yi a ɓoye, na yi a bayyane, na bi su gidajensu, na bi su guraren zamansu, ba abin da ban ba su ba su ne ba su imani. Sai Allah ya ce, to kana da shaida akan cewa i ka isar? Sai ce i yana da shaida. So waye shaidan ka? Al'umma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Eh, da Allah ya ce, to ku al'umma annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, me kuka sani tsakanin Nuhu da mutanen shi? Suka ce, a ya Ubangiji, sai mu ce lalle ya isar, ya isar, ya isar. Ya kuka? Sai su ce, to ai ba su zamani da mu ba ya Ubangiji, ya za su san abin da ya faru? To kun ji sun ce ba su yi zamani da su ba, ya aka kuka sani? A ya Ubangiji, littafin da ka aiko manzanmu da shi, alqur'ani, ba abin da ba a gaya mana ba. Inna arsalna nuhan ila qaumihi an anzir qaumaka min qabli an ya'tiyahum azabun alim. Ta karanta. In Musa ne mu ce gashi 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 gashi, kowane annabi ne. To wane ne zai taskiya ko ya tabbata abin da kuka faɗin nan gaskiya ne? Sai mu ce shugaban annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi
Ai da ta kai kan annabi kuma ai ta kare. Shi annabi ai ba ma sai yayi magana ba, da an ce shi Allah ya yarda kawai. To shikenan, shine li yakuna rasulu shahidan alaikum wa takunu shuhada'a 'ala nasi. Saboda haka tunda Allah ya zaɓe ku, bai sanya muku hukunci cikin addini ba, me Allah yake son ku yi yanzu? Fa aqimu salata wa atu zakka. Ku tsai da sallah, tsaidawa ta gaskiya. Wa atu zakata, ku ba da zakka yadda Allah ya ce ku ba da, ku miƙa ta inda Allah ya ce ku miƙa ta. Wa atasimu billah, ku yi riko da igiya Allah baki ɗayan ku, kowa ya kama igiya Allah ya riƙe kamkam. Wacce ta baka ta Ali Imran ta ce wala tafarraqu ko, wanda kowa kowace ƙungiya in ta tashi ita take kawowa. In waɗancan sun tashi sai su ce wa atasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. In waɗancan ma sun zo su ce wa atasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. To wai ayan nan da ake rubuta ku ana aiki da ita ko dai rubuta ta ake kawai? To inda ake kuskurewa, idan ka ga masu cewa su Ahlus sunna ne sun sa wa atasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu, to abin da suke ne wa atasimu bi hablillahi duk a zo a taru akan irin manufarsu, to shine an yi wa atasimu bi hablillahi. Ka gane ko?
In irin masu harkar sufaye ne, masu bin ɗariƙu, in aka sa wa ta bi hablillahi, to mutum na ne a dawo a fahimci hanyar shi shine wa ta bi hablillahi. In waɗancan ne ma haka, in waɗancan ne ma haka, in waɗancan ne ma haka. To shi kuma shi Allah duk ba haka yake nihi da ayar ba. A duk wanda ya shaida Allah ilaha illallah wa anna muhammadur rasulullah, to mu haɗu wannan kalmar ta zama mana laima, duk muna ƙarƙashinta. Kowa kirarin da zai yi da ita zai yi, amma kuma nan kasa fahimta fahimta ce. Ka fahimci kaza wajen aiki kai, Allah ya sa mu dace. Wancan ya fahimci kaza wajen aikatawa ya aikata, Allah ya sa mu dace. Sunan shi fahimta iri iri, ba hana ta ba in dai mutum na da hujjar da zai kafa akan fahimtar shi. To shine wa tasimu bi hablillahi. Har ma mutane sun fi gane wa tasimu bi hablin Najeriya fiye da wa tasimu bi hablillahi. Ko ba ku gane ba? Yanzu 'yan siyasa da duk mutane an fahimci wa tasimu bi hablin Najeriya, amma ba a fahimci wa tasimu bi hablillahi ba. Ah, to yanzu mu ba da misali, yanzu ba ga wace jam'iyya ke mulki yanzu?
ABC.
APC ko? To wani kalan mutum ne babu a cikinta?
Babu.
In musulmi ya taso ce ma zai ni dan APC ne. In Kirista ya taso zai ce maka ni dan APC ne. Ko ba haka ba?
Na'am.
Idan mara addini ma ya taso ya ce maka ni dan APC ne, da ita yake takama. Idan ɗan izala ya taso zai ce maka ni dan APC ne, in ita yake yi. In ɗan dariƙa ne zai ce maka ni dan APC ne. Duk an haɗu fa ana kowa ya da shi ɗan APC ne, APC nan ta Najeriya. Amma tare da kowa ya da shi ɗan APC ne, kai wancan musulmi ne, kana musuluncin ka, wancan kirista ne, kana kiristanci, wancan bai ma da addini. Kuma a musuluncin wannan ga manufar shi, wannan ga manufar shi, wannan duk a musulmin ma daban-daban ne, amma duk kowa ya yarda shi ɗan APC, ko ba haka ba? Kuma za a iya haɗuwa guri ɗaya a yi mitin, a ƙulla shawara ɗaya, duk abin da zai kare APC za a yi, duk abin da zai rukuta APC za a yi taro a murƙushe shi, ko ba haka ake yi ba? Kaga sun yi yadda wa ta simu bi hablin Najeriya ko bi hablin APC wala tafarraqu, ko ba haka ba? To amma an fahimci wannan, amma ba a fahimci cewa wa tasimu bi hablillahi ba. Shine ma'ana wa tasimu bi hablillahi. Kai dan kaza ne, me kake takama da shi? Kai musulmi ne. Kai dan kaza ne, me kake takama da shi? Ni musulmi ne. Kai dan kaza ne, me kake takama da shi? Ni ma musulmi ne. Ko akwai wanda yake cewa shi ba musulmi ba ne?
A'a.
Sunan da Allah ya sa maka dai shine naka, wancan da kuma da ka sa ma naka wani bai yarda shi ke da wannan sunan ba. Wancan ma da ya sa ma kanshi wani bai yarda shi sunan shi kenan ba. Amma dai wanda Allah ya sa mana nan, ko samma kuma musulmi, waye bai yarda shi musulmi ba ne?
Babu.
To ba mu fahimci wa tasimu bi hablillahi ba. Kowa tunda ya yarda shi musulmi ne, abinda zai cutar da musulunci dukkan mu haɗu mai maganin shi. Kamar yadda yan APC, duk abin da zai ruguza APC, da musulmin da kirista da ɗan izala da ɗan ɗarika da ɗan shi ba su cika yin siyasa ba, amma kila akwai masu yi. To duk a taru, za a taru a kare abin da zai rusa APC, ko za a taru a yi abin da zai gina APC. Amma ba a yarda kana ce kai musulmi ne, na ce ni musulmi ne, duk abin da zai cutar da musulmi mu taru mu kare, abin da zai ci gaba da musulunci gaba mu taru mu yi, a ba mu yarda da wannan ba. Amma mun yarda da wa ta samu bi habli APC wala tafarraqu, amma ba mu yarda wa ta samu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu ba. Kai in ka ce wala tafarraqu, ka sai in an zo kowa ya ban manufar shi ya dawo kan taka, shine wala tafarraqu. In ji ka ba, ba in ji Allah ba. To ya kan kuma kowa ya tashi sai ya rubuta aya ya amfani da ita, amma an kasa fahimtar ta. To ya za a daidaita? Kowa in ya ce abi sunna, to shi yana nufin a zo a bi irin tashi, abi daidai yana nufin shine daidai din, kowa ya ba daidai yake ba. Musibar da ta samu al'ummar musulmi kenan ta duniya. Ga yanan dai kuna gani, muna jin malamai da yawa suna ta bayani. Akwai wani malami da na ji ba bisire yana ta magana cewa da shi'a da waye da waye da waye, duk wannan ba wani abu ba ne. Mu zo mu taru mu taimaki addinin Allah, mu taimaki musulunci ya zama shine wani abu, ba bambance bambancen da ke tsakaninmu ba. Ina ganin shi jiya Kuma ya ce shi ya tabbata, ya ce ya je ƙasashe da yawa na Gabas ta Tsakiya ɗin, akwai makarantu da yawa wanda ba na 'yan Shi'a ba, na Ahlus Sunnati ɗin ne da muke kira. Amma sasfansara ɗin makarantun duka baki ɗaya suna wannan Khamenei ɗin nan da aka kashe, duk shi ke ɗauke da nauyinsu. Ba wai sai Shi'a kawai yake taimako ba. Akwai wai ya san makarantu manya-manya da yawa a duniya waɗanda yake na Ahlus Sunna ne, musamman Gabas ta Tsakiya. Kuma shi Khamenei ɗin nan, shugaban addini na Iran da ya samu shahada kwanan nan, duk shi ke tallabe da su, yana ɗaukar nauyinsu. To haka ake so kai musulmi ka taimaki musuluncin ta ko'ina, ba ka tsaya gu ɗaya ka ce sai in an zo irin manufarka ba. Wannan daƙilewa ne. Allah ya taimake mu.
Amin.
Ba kuma ka je kai ta faɗa da wanda ba irin manufar ku ɗaya ba. Wa ya sa ka? Wa ya sa ka? Sai aka kai faɗa da maƙiyin Allah, kafiri wanda bai yarda da Allah ba, bai yarda da addinin musulunci ba ko? To ka zo kuma yana musulmi, ka gan shi yana sallah, yana hailala, yana komai, ka zo kuma ka mai da shi abokin faɗan ka. Kai wani irin dabba ne? Haba, ya kamata malamai in ana karatu a riƙa fahimtar karatun na gaskiya. Ko da yake ana fahimtar karatun, amma son zuciya ne ke danna gaskiyar, sai a zo a yi abin da aka ga dama. Allah shi kiyaye mu. Wa tasmu billah, ku riko da addinin Allah baki ɗaya ko huwa maulakum. Allah subhanahu wataala shine ubangijinku, shine mataimakinku, shine ke iya yi muku komai. Huwa maulakum fa ni'mal maula. Ka madalla ko da ubangiji, madalla da mataimaki, madalla da abin bauta mawa. Wa ni'mal nasir, madalla da mai taimako, mai taimakon bayin shi Allah kenan ba. Can wani gu kuwa da aka yi magana goma ka, sai Allah ce bi'sal la bi'sal maula wa la bi'sal ashir. In ya zama ba Allah ne maulanka ba, abun bautanka ba, to bi'sal maula, tir da abun da kake bauta mawa, kake neman taimako gurin shi. Amma in ko Allah ne, to ni'mal maula, madalla da ubangiji mataimaki, wa ni'mal nasir, madalla da mai taimako. Abin da za ka ce maula kuma ka ce nasiru, shi maula yana ɗauke da ma'anoni da yawa, sun kai 10 a Larabci. Maula yana ɗaukar Allah wanda kake bauta mawa. Maula yana ɗaukar mai taimako ko da ba Allah ba. Maula yana ɗaukar shugaba, shugabana. An ce maulana, ana nufin shugabanmu. Maula yana ɗaukar ‘yantaccen bawa wanda aka ‘yanta, maulal asfali kenan. Maula yana ɗaukar wanda ya ‘yanta bawa, maulal a'la kenan. Ka gani? To haka maula yana da ma'anoni a Larabci sun kai wajen guda 10. To saboda haka ya danganta ga inda aka sa shi. Yau ya danganta ga gurbin da aka sa shi. In ana magana Allah ne, to aka ce maula, to Allah ake nufi. In ana magana wani shugaba ne aka ce maula, to ana wannan shugaban ake nufi. In ana magana taimako ne aka kawo wani maula, to ana nufin mai yin taimako. Saboda haka kada ku ji wasu na cewa maulana ko maulaya, ku ɗauka cewa a to ya ce mai Allah, a ba haka ba ne. Abin yana da ma'anoni da yawa. Allah ya sa mu dace. Na'am.
سورة المؤمنين مكية وهي 119 آية. بسم الله الرحمن الرحيم.
Ta.
قد أفلح المؤمنون.
Ya ka.
الذين هم في صلاتهم خاشعون.
Na'am.
والذين هم عن اللغو معرضون. والذين هم للزكاة فاعلون. والذين هم لفروجهم حافظون. إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين. فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون. والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون. والذين هم على صلواتهم يحافظون.
Ulaika.
أولئك هم الوارثون. الذين يرثون الفردوس هم فيها خالدون.
Allahu akbar. To kun ji Allah subhanahu wataala ya faɗi wasu manya-manyan sifofi na muminai guda shidda. Yace kuma muminai sun rabauta. Muminai sun rabauta. To su waye muminan? Yan ƙungiya kaza? A'a.
'Yan ƙungiya kaza, a'a. 'Yan ƙungiya kaza, a'a. Su waye muminai? To ga sunan Allah ya gaya mana. Ga aikin muminai nan. In kana son ka zama na Allah mumini wanda zaka samu babban rabo, to ka riƙe waɗannan ayyuka, sai Allah ya ce kai ne mumini, kai ne ka rabauta. Duk ka saki wata shiririta da wani suna da ka sama kanka, ka zo ka bi aikin da Allah ya ce, sai ka zama cikakken mumini wanda ya samu babban rabo. To amma ina ganin ayoyin ba za mu iya gama su yau.
Kusan minti 15, 17 ne.
Eh?
Minti 17 ne.
Ko za mu iya fassara su? To shikenan, ai za ana ɗan Ana ɗan yin tambayoyi.
Minti 17 gare mu. Eh, 17.
To Allah, a taƙaice dai wannan sura ita ce suratul mu'minina, sura mai zancen muminai. Kun dai ji da muminan ma ta fara ko? Ko makkiya ce, a Makka aka saukar da ita kamar sauran yan uwanta na Makka. Ayoyinta ɗari da nawa ne? 29?
119.
119. 119 aya. 119 a wannan riwaya. Ana iya samun ƙari a wata riwaya ko rage. Tana farawa da bismillahir rahmanir rahim kamar yadda kowace sura take farawa in banda suratul Tauba. Allah subhanahu wataala shi qad aflaha, haqiqa tabbas lallai mu'minai sun samu babban rabo, sun rabauta. To kamar an tambayi Allah, ya ubangiji, su waye mu'minan nan da suka samu babban rabo a wajenka? Sai Allah ya ce allazina hum fi salatihim khashi'un, su ne waɗanda a cikin sallarsu suna yin khushu'i. Khushu'i shine zuciyarka ta natsu, jikinka ya shiru, yadda natsuwa take a gaɓoɓi kai cak, to haka kuma khushu'i shi kuma a zuci yake, zuciyarka ta tsaya tsaf kan abin da kake ba ta yaye yaye, kamar yadda jikinka zai tsaya tsaf, baka waige, baka komai, baka komai, to shine khushu'i. Na fili sai a ce mai na, amma na cikin zuciyarka in ta natsu, to ka samu khushu'i kenan. Wato masu natsuwar zuciya a cikin sallah saboda tsoron Allah. Wallazina hum anil lagwi mu'ridun, su ne waɗanda suke masu kauda kansu daga duk wata magana banza. Duk wata magana banza da ba ta da amfani, su ba za su yi ba. In sun ji mai yi ma za su kauda kai, ba za su saurare shi ba. Gulma ce da wani, yi da wani ne, annamimanci ne, maganar batsa ce, wani sharri ne za a yi ma wani, za su kauda kai, ba za su saurara ba, za su yi ba, ba za su saurari mai yi ba. Wallazina hum lizzakati fa'ilun, ko? Su ne waɗanda suke aikata zakka. In Allah ya ware musu dukiyar zakka, to suna yin zakka yadda Allah ya ce, suna ba da ita inda Allah ya ce, suna yin zakka. Kun ga ta an yi maganar sallah, he zakka. To wallazina hum li furujihim hafizun, su ne waɗanda suke masu kiyayewa ga farjojinsu, ba su zina, ba su liwaɗi, illa ala azwajihim, sai in ka gansu sun yi amfani da farjinsu sai dai ga mazajensu, ga matayensu in maza ne, in mata ne sai ga mazajensu. Aw ma malakat aymanuhum, ko kuma abin da damar su ta mallaka. Wannan ya keɓantu da maza ban da mata. Su maza suna da damar su yi amfani da matayensu na aure, suna da damar su yi sadaka in akwai sadaka wanda ta dace da shari'a, suna da damar su yi sadaka, su yi amfani da matansu na aure, su yi amfani da sadakunsu, ya halatta. Ba sa amfani da farjinsu sai a nan. Amma ita mace ko tana da bayi, ba a yi ta sadaka da bawanta ba, ba a yi. Kuma mace ba ta auren ma bawanta ko aure ne, sai dai ta yanta shi ya zama mai yanci, kuma tana son shi sai a yi magana. To illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum ghayru malumin. Su kai mu'amala, mutum ya mu'amala da matan shi ko sadakun shi, ba abubuwan zargi ba ne wannan. Allah ya ba da dama a yi, halal ne, ba zargi a ciki. Faman ibtagha wara zalika, wanda duk ya nemi wani abu kuma bayan wannan, sai amfani da farjin shi, ko za ta yi amfani da farjin ta ba wajen mijinta ba, ko namiji zai amfani da farjin shi ba wajen matan shi ko baiwar shi ba, fa ulaika humul adun, waɗannan su ne masu ƙetare iyaka, masu tsallaka dokokin Allah, sun saba ma Allah. Wanda duk ya nemi wani abu ya biya buƙatar shi ta sha'awa ba ga matan shi ba, ba ga baiwar shi ba, ita ko mace ba ga mijinta ba kawai, ta zama ba ta yin me ake abin nan na zamani, ba ta lesbian ko ba ta lesbian, maɗigo kenan. Wai yanzu maɗigo ba ya zama bala'i a ƙasar nan. Mace wata ma macen ba ta son namiji, ita sai dai ta nemi mata ƴan uwanta. Wani ƙazamin kuma shi bai son ma mata, ga matan shi ya aje amma ba ruwan shi da su, sai dai in Kuma ya zo gun matan nasu ta baya yake neman su. Bari kuwa, wannan wani irin bala'i ne. Dabbobi ma ba su haka. Ko dan akuya duk rashin kunyar shi da fitinar shi, ai bai bin akuya ta dubura. Ya san inda Allah ya halitta mishi ko? Allah ya kiyaye mu. To waɗanda ba sa yin amfani da matancinsu da mazakuntarsu sai a inda Allah ya ce. Wanda yake ƙetare wannan su ne masu saba ma Allah. Wanda ya nemi wani abu bayan wannan su ne masu ƙetare dokokin Allah, masu saba ma Allah. To malamai suka ce da irin su zina, luwaɗi, lesbian ɗin nan da ake yi duk haramun ne. To istimna'i fa, mutum ya sha'awa ta zo mai ya bi wata hanya da zai fitar da maniyi ba tare da ya samu kusantar iyali ba, ko mace sha'awa ta dame ta ta yi wasu dabaru da za ta zubar da maniyi, shi ne istimna'i. To wannan da yawan malamai sun tafi akan cewa haramun ne. Duk mafi yawan malamai sun tafi akan cewa haramun ne. Amma akwai Ahmad bin Hanbal, shi a nashi mazhabin ya ce in akwai lalura yana ganin ba komai, ya halatta. Amma dai mafi yawan malamai sun tafi akan cewa haramun ne, Allah ya kiyaye. To fa mai tagawara a zalika fa ulaika humul adun wallazina hum li amanatihim wa ahdihim ra'un. Mu'minai fa ake magana, su ne waɗanda suke ra'ura, masu kiyayewa, li amanatihim, ga amanoninsu. Duk amanar da aka ba su suna kiyaye amanar tsakaninsu da Allah, amanar tsakaninsu da bayan Allah, ba sa yin ha'inci, ba sa ha'inta Allah wajen ibadar shi da sauran abubuwan da ya ce su yi, ba sa ha'inta bayan Allah in sun ba su amana, suna riƙe amana da kyau. Walladhina li amanatihim wa ahdihim ra'un walladhina hum ala salawatihim yuhafizun, ko su ne waɗanda yuhafizuna ala salawatihim, suna kiyayewa akan sallolinsu. Can an ce fi salatihim khashi'una, masu khushu'i a cikin sallah, in suna sallah zuciyarsu na take, ba ta wani yaye yaye, tsaye kyam take kan tunanin girman Allah. Kamar yadda mai ahlari ke ba mu shawara, yake cewa fa idza ataita ila salati fa farriq qalbaka min ad-dunya wa ma fiha washtagil bi muraqabati mawlaka alladhi tusalli li wajhihi. Yawwa, to mutum ya zama yana muraqaba da Allah, zuciyar shi ta tunkari Allah kawai, ta watsar da komai, to shine khushu'i. To nan kuma ba iri ɗaya ne da wancan ba. Allah ne ala salatu yuhafizu, wanda suke kiyayewa akan sallolinsu, ma'ana za su kiyaye lokaci, za su kiyaye sharuɗanta, za su kiyaye duk abin da ya kamata a kiyaye na sallah ta inganci, suna kiyayewa, ba sa wasa da ita. To su ake nufi ana. To Allah subhanahu wataala ce masu waɗannan ayyukan, ulaika humul warithun, waɗannan su ne magada, su ne magada. Me za su gada? Ba duniya ba, ba dukiya ba, ba kuɗi ba, ba wani abu ba. A'a, allazina yarithuna alfirdausa, su ne wanda za su gaji aljannan nan ta firdausi, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce in za ku roki Allah, ku roki Allah a Aljannatul firdausi, saboda ita ce mafi ɗaukaka, ita ce mafi tsakiyar aljannatai, ita ce daga cikin ta kuma duk ƙoramin aljanna suke, duk ƙoramin nan da ke yawo a aljanna to tushen su yana cikin firdausi. Saboda ga in za ku roki Allah aljanna, ku ce Allah ka ba mu firdausi. To su waɗanda suka yi wannan aikin, to ka fara yin wannan aikin tukunna, sannan ya ka roki Allah ya baka firdausi. Da ka yi wannan aikin ma ko baka roki Allah ba, in dai ka yi wannan ayyukan da Allah ya ce ka kiyaye, Allah ya ce allazina yarisuna firdaus, su ne waɗanda za su gaja aljanna firdausi, hum fiha khalidun, ko kuma su zama masu dawwama a cikin ta har abada ba fita. To kaji Allah subhanahu wataala shi abin da ya sani imani da aiki. Waye imani mai ingantacce ya tsaya ya aiki mai kyau, to shine na Allah. Ba wanda ya kaza ko ya kaza ko shi ya ce shi dan kaza ne ko dan jikan kaza ko dan gidan kaza ba. A'a, wanda ya imani mai kyau ya bi Allah ta hanyar yin ayyuka masu kyau. Kaga da duk sabobin nan ba a kira sunan kowa ba sai mumini, kadabul har mu'minun. Wannan sifofi ne kwarara guda shidda, in ka kiyaye su to ka zama na Allah. Allah ya ba mu ikon kiyayewa, Allah ya sa mu zama na Allah. Mu daina duk wasu da'awi da wasu kirari da ƙungiya kirari da aqida kirari da shegantaka, duk mu dawo mu kirari da musulunci, mu zama na Allah baki ɗaya. Allah ya karɓi ayyukan mu, ya gafarta zunuban mu. Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Allah ya kiyaye mana dukkan fitinoni na ɓoye da na bayyane, na nesa da na kusa, duk Allah kai mana maganin su. Allah kai mana maganin su. Amma waɗannan irin fitinoni da muna Muna kiran 'yan masu bindigogin nan na daji su ji tsoron Allah, azumi ya zo, sai haƙura su kyala bayan Allah su huta, mutanen bayan Allah su huta. To amma dai cikin azumin nan sai ka ji an je can, an je can. A to menene wannan? Wannan musiba Allah ka yaye mana ita. Allah ka shiryar da mutanen mu su zama mutanen kirki, a zauna lafiya. Alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma duk kowa kai musulmi ne. Sai dai jahilci, musulmi ne amma sai dai jahilci, ba a san Allah ba, ba a san musulunci ba. Shi ke sa ana yin wannan. Allah ya kiyaye. To malam, me kace tambayoyi? To masu gidauniya ai ga nan duk sun mimmiƙe, kowa yana da sha'awar ya ci ko ledar da aka bashi. Kuma ga mutane nan suna shirye da ai haka din.
Na'am.
Allah ya taimake mu.
Na'am.
Tambaya.
Mutum ne ke da gidan mai, masu gidan mai.
Mutum ne yake da gidan mai.
To irin wannan lokacin da ya zo yanzu haka. Cewa akwai mai za ku ya a gidan mai ɗin, amma kuma yanzu saboda mai ya tashi, shi ma yana mai shekara ta tashi shi. To wannan kuɗin da ya ci ya ci halal kuma yana da kyau.
Ko ya sau shi da arha?
Eh, kamar eh.
Eh, to ai kuma wannan shi sha'anin kasuwa.
Na'am.
Da yawa mutane kada ka sa idon ka kan wannan ka riƙa ganin mutane suna. Misali wai kamar yanzu ga mai ya ɗaga ko mai na tsada. Kun ga yanzu tsadan man nan fa daga wannan yaƙin ne fa na Iran da Amerika da abu ake yi. Shi fa ya tada man nan. Shi ya tada man nan duk inda ta inda kake tsammanin ba zai shafe ka ba ya shaho ka. Saboda duk inda manya-manyan jiragen da ke dakon man fetur ɗin daga ƙasashe zuwa ƙasashe, to gurin Iran ta datsa gurin, saboda duk mafiya manyan jiragen Turawa ne. To amma ta ɗaga ma wasu ƙafa, ta faɗi ƙasashen da ta yarda su su zo su wuce. Amma irin wannan makiran masu kai mata hari da masu goyon bayansu, ta ce duk wanda ya gitta zai sha wuta. Duk wanda ya gitta zai sha wuta. Mutum ya gitta mai ya gani. Ko ba haka ba? To shi yasa wannan man ke tsada. To wai abin da mai tambaya ke magana, wai mutum ne yana da man shi irin na da ne mai arha ko? Tunda ya yi tsada kuma yake saida da tsada kamar yadda ya zama. To ai kasuwa ce wannan. Yanzu ko kai manomi, kwanaki ba ana sai da masara 20 da kaza, 20 da kaza ba? In ba ya zama dole ba, ba za ka saida ba. Jira kake sai Allah ya kai mu ka ji ta kai ko da 50,000 50,000 ne ka saida ko? Ko ba haka ba? Yau juyawar kasuwa ne wannan. In ko abun kasuwa kana iya sayan abu yau da arha, gobe ka je ka ji yayi tashi da tsada, ka ci wata riba ninkin ba ninkin. Ba laihi ba ne wannan, in dai Allah ya juya abu ya zama za ka samu wata riba mai yawa, ba laihi kai ba. To a inda za ka kalla yanzu shi wanda in tunda yayi tsada yanzu, in yana da mai arha na da, misali yana da tanka guda, sai ya ce to shi da arhan zai saida. To in ya saida da arha yanzu, in ya je zai sau wata tankar, wannan kuɗin za su zo mai wata tankar. Aha, to kaga ashe dai ana nan inda ake ko? Dole ya saida da tsadar da ta zama yanzu, dai shi ma in ya saida, in zai sayo wata, wannan kuɗin za su iya sayo mai wata, ko ba haka ba? Eh, tun da dai ai can ce dai ai. Amma in ya ce to ai ni na so tun tana lita 800 800 na so ni 800 800 zan saida, to ya saida 800 800. In ya koma zai sau wata motar, to sai ya ƙara wannan 500 500 ɗin da ya hau sama, duk sai ya ƙaƙƙara su sannan ya sau wata motar. Kaga ko ai kaga ya samu matsala ko? Saboda haka kan mutane su damu da wannan, mutum na da kayan shi a masu arha, kasuwa ce Allah ya ɗaga daraja abu ya yi tsada, ka fito ka saida, ba laihi ba ne. Ƙwarai kuwa. Na. Ba za a ce tunda ka saye da arha dole sai ka saida da arha ba, wannan ba shari'a ba ce.
Na'am.
Na'am.
Mutum ne zai tafiya.
Mutum zai yi tafiya.
Amma yana Najeriya, amma zai je kamar waje haka. Lokacin yana azumi. Kuma da ya ce can ƙasar su sun sha ruwa, amma ta wutar Najeriya ba su sha ruwa ba. Zai sha ruwa a can ko?
Zai sha mana. Ƙwarai kuwa. Wai ma'ana mutum ya ɗau azumi a nan. Ma ba da lissahi da Saudiya. Ka ɗau azumi daga nan sai jirgin ku ya tashi tun ƙarfe 6. Yanayi ko kuma irin dai lokacin da nan za ka tadda Saudiya an sha ruwa misali. Kamar yanzu in jirgin ku ya tashi nan ƙarfe 2 na rana, ƙarfe 3, ƙarfe 4, ƙarfe 5, ƙarfe 6. Kai mu ɗauka ma 12. Jirgin ku ya tashi nan 12. Ƙarfe 1, ƙarfe 2, ƙarfe 3, ƙarfe 4, ko mun abin ku ne zuwa ƙarfe 5 kun sauka Jidda ko Madina. Ƙarfe 5 ta Najeriya ko? To sai ka sauka a Jidda ko a Madina.
Ƙarfe 5 irin ta Najeriya. Ka tabbatar Najeriya yanzu rana ce kau. Ta ma'aikatar da can ƙarfe 7 ce ana shan ruwa. To shine ya ce to za ka sha ruwa? Ƙwarai kuwa. Amma mai ka nemo ba mai sanyi. A yanzu ka bar Najeriya, yanzu ba a Najeriya kake ba. Ah, to yanzu can misali sai ka tada ana sallar magariba, za ka ce kai he magariban Najeriya ta yi sannan ka yi? Ba ta can za ka yi ba? Yau to saboda haka in ka tabbatar da Najeriya yanzu rana ba ta faɗi ba, amma gashi ka zo Saudiya rana ta faɗi ana ta buɗe baki, kai ma kai buɗe bakin ka. Yau saboda haka in daga nan ka tafi can wunin ka raguwa yake, in kuma daga can kai wannan ƙaruwa yake. Ka gani? Daga can in kai wannan ƙaruwa yake, in ka taso can kaman ƙarhe 12 nan da nace na ka taso daga Saudiya, ƙarhe 1, ƙarhe 2, ƙarhe 3, ƙarhe 4, ƙarhe 5 ka sauka Najeriya. Ko? Ka taho da azumi. Can kai tun ƙarhe 5 ka ɗauko azuminka. Yanzu ga 5 ta yi nan eh? To can to ka taso 12 can za ka sauka nan ƙarhe 3 ko? Su kuma can ƙarhe 5, to mu ce ƙarhe 2. Ai ina kusa in kwatanta abin yadda zai dace. Ka taso Saudiya ƙarhe 2. Sai ka taho ƙarhe 3, ƙarhe 4, ƙarhe 5, ƙarhe 6 zuwa 7 na Saudiya. Ai ka shiga sauka Najeriya ko? 7 na Saudiya ka sauka Najeriya. Yanzu cusan sun sha ruwa. Sun sha ruwa. Amma ka zo nan kuma Najeriya yanzu ƙarhe 5. Za ka sha? To ka gani ai yanzu ba can kake ba, nan kake. Saboda haka in ka taho daga can kana da ƙarin awa 2. Azumin kana da ƙarin awa 2. In kuma ka ɗauka daga nan kai can za ka samu ragin awa 2 a wuninka. Saboda haka inda mutum yake hukuncin nan yake bi, ba zai ce zai bi hukuncin ƙasar da ya baro ba. Shine dai ƙarshen hukuncin. Allah ya sa mu dace.
Amin. Tun da yake sallah a shayi.
Mutum ke sallar isha'i.
Ya samu raka'a ƙarshe guda biyu.
Na'am.
To wai wannan guda ya zai rama wannan guda biyu?
Wannan guda mutum ya samu sallar isha'i ya samu biyun ƙarshe. In ya tashi sai ya kawo Fatiha da sura a bayyane.
Na'am.
Ya miƙe Fatiha da sura a bayyane ya zauna.
Na'am.
Ya biya, ai biya waɗanda aka yi bainan su zai rama.
Na'am.
Waɗanda aka yi baina su zai rama.
Na'am.
Abinda malaman fiqh suka ce fil aqwali qadiyan wa fil af'ali baniyan. A wajen aiki gini za ka yi, amma a wajen kalamai ko karatu wannan kuma ƙara'i za ka yi. Misali, da a ce raka'a ɗaya ka samu ta isha'i,
Na'am.
to in ka tashi wajen karatu ƙara'i za ka yi. In ka miƙe bayan liman ya sallama za ka kawo Fatiha da sura a bayyane.
Na'am.
Amma kuma in ka yi ta sai ka zauna. Saboda a tsarin sallah ɗaya ka samu, to yanzu ga ta biyu ka kawo. In ka sake yin wata Fatiha da sura sai ka miƙe. In ka zo ta ƙarshe sai ka zauna. Yau fil aqwali qadiyan wa fil af'ali baniyan. Haka malaman fuqaha suka ce.
Na'am.
Eh, amma yanzu akwai masu kawo wasu ra'ayoyi daban. Allah ya kiyaye mu. Na'am.
Ƙara.
Sai shikenan ko ƙara ɗaya ne?
Mutum da ke da iyaye.
Inda na ga ba wasu masu miƙo hannu.
Mutum ke da iyaye.
Eh?
Mutum na da iyaye.
Mutum yana da iyaye.
To kuma yana kasuwanci da yana samun kuɗi haka.
Yana kasuwanci, yana ɗan harkar Bai aure ba.
Amma bai aure ba. Wai yi wajen iyayen shi yana neman ya aure, sai suka ce su kawai sai suka kore shi.
Eh?
Suka kore shi.
Ban gane ba, me yasa suka kore?
Wai kawai tashi ba su guri su iyayen.
A gidan?
Eh, ya zo wajen aure kawai ya ce su ba na son shi aure ba. Ya mutu auren kai nan gaba.
Ba zai aure ba, to na.
Ba shekara 2 kuma sai ƙara dawowa ne. Ce ya ba su haƙuri suka ƙi yadda. To kuma shi ne jin tsoron matsaloli. Ba kama kalla ya kamata.
A to ai wannan ba haƙƙinsu ba ne, ka san ko da aka ce ɗa ya yi uwa uba biyayya, ai yana da limit.
Na'am. Na'am.
Ko ba haka ba?
Na'am.
In kai abin da in suka sai ka yi abin da yake saɓon Allah ne, kaga ba za ka yi ba.
Na'am.
To wai ma'ana wani ne shi yana ɗan hidimar shi dai yana samun wadatar shi. Iyayen shi na nan amma bai aure ba. To yana da hali, to amma dai sanda ya motsa zai aure sai iyayen su ce ba yanzu ba. Su hana shi. In ya ɗan ɗau lokaci ya ƙara dawa, to yanzu sai su ce a'a ba yanzu zai aure ba. Kaga wannan suna so su hallaka shi kenan. Ko ba haka ba?
Na'am.
Idan yana da buƙata so suke aji yana ɗebo matan banza yana ajewa.
Na'am.
Kaga wannan ba su taimakai ba.
Na'am.
Ba su ɗora shi kan hanyar arziki ba. Bai kamata ya musu biyayya ba, ya kamata ya tuntuɓi wasu wanda za su iya musu magana a bashi dama ya aure shi.
Na'am.
Ko kuma ya aure shi can wani guri ya aje ya ƙyale su. Ya ta zuwa dai yana gaishe su, yana ba su haƙoƙinsu. Wannan kuma sun shiga haƙƙin shi ai ko? Wanda in mun da tsautsayi za su tura shi je ta saɓon Allah kuma. Gaba da sun wuce gona da iri.
Na'am.
Ko da aka ce ai ma biyayya kai uba, to ai kana da limit, ba ca akai kamar da mutum kuma kamar wani sakarai bawa ba. Yana da nashi haƙƙin, kana da naka haƙƙin, ka tsaya iya naka, ya tsaya iya nashi.
Na'am.
Yau abin mata ce da miji, da aka ce mata ta yi mijinta biyayya, ai kaga ba ta aka yi ya maida ta kamar baiwa ba. A tana da, yana da limit abin da ya kamata ta yi mai. Akwai inda kuma in ya ce he an mai wannan ya wuce gona da iri, sai ta ƙyale shi. Allah ya kiyaye.
Na'am, alhamdulillah.
To me kake cewa malam? Eh? Mutum yana sallah sai rihi ya kuce mai, kuma ya ci gaba da sallah bai tuna ba har ya je gida, sai ya sake wata sabuwar alwala, sai ya sake sallah ba gida. Ai sallah ba ta kenan. Da rihi ya ƙwace ai ba sallah. Alhamdulillah, lima ya da. Alhamdulillah, Allah ya kai mu gobe lafiya.